Sai kuma aiki arzikinsa muke ci a duniya. Sanda nake
Mu'ujiza soyayya zuba.
Aisha.
Mu'ujiza ashe mai samu ne na tabbata sai ɗan
Al'amuran rayuwa dai sai dai addu'a. Jiya da dare na yi wani mafarkin da ya bani tsoro.
Mu'ujiza abin
To amma alhamdulillahi ina bacci sai na ga wani bakin abu ya zo kaina. To daga baya ya kawo hannu zai kama ni, sai na farka da addu'a. To amma lamarin Ubangiji sai abin ya ɓace. Ni tunani sosai, to amma sai na bawa Allah komai, na ga shi ke da kariya kuma shi ke kare mu bisa dukkan lamarin mu gaba ɗaya.
Ba shi kyautar Mai nema ya gane ai Allah.
Yaya, ko shi yasa na ji ni gaba ɗaya ba na jin daɗi yaya, na ji raina ma a ɓace kawai dai dan dai ban faɗa maka ba ne.
To ba komai, ai haƙuri, lamarin Allah haka yake, babu komai, Allah zai magana lamarin insha Allah rabbi.
Ka manta da Allah wanda shi ne mun karuka. Kai haƙuri bawan Allah yana tsare ka.
Ni ma na yi wannan tunanin. Sallallahu alaihi wasallam, insha Allah an jima zan je in same shi domin a ƙara ƙarfafa addu'a kan lamarin.
Na tabbata shi za ta riska. Mai kyauta ya gane in yayi Allah yake da dawa. Masu tsawwalawa talakawa Allah bai zai ragawa.
A'a. Ba komai, addu'a ba ta yawa.
Rayuwarsu cikin tsada
Yanda kogi maliya kullum take buƙatar ruwa, haka addu'a take.
Talauci daga Allah ne, arziki ma na Allah
Kin fahimci ko? To saboda haka addu'a kullum ana son mutum ya dinga yin ta a kowane lokaci.
Samu da rashi yau da gobe na Allah
Allah ya kare mu da karewarsa, Allah ya datar da mu. To Allah ya rufa asiri. To wannan shine dalilin magana na tsakanin da ku kenan.
mai samu ne na tabbata sai ɗan baiwa.
To ina za su kwanta?
Mu'jiza, mu'jiza, mu'jiza al'ajabi.
Ba komai, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Allah ya rufa mana asiri. Na'am, to shikenan.
Alkhairi ba shi zama sai an sa
Allah ya sa mu dace. Wato shi fa aikin alheri a kowane lokaci ana son bawa ya dinga yin sa domin gina lahirarsa.
Mai duba shafin adabi.
Kin ga yanayin rayuwa yau da gobe sai Allah.
Ba shi kyautar
Duk yadda za ka yi yana da kyau ka zama mai kyautatawa.
Mai nema ya gane ai Allah za ka bi.
Na'am, ina jinki.
Kai mai ɗaukan makami ban ga dalilin taka doka. Na ji in an ka roƙe ka shin kai wa za ka roƙa. Ka manta da Allah.
Ba magana ki ake Ita kyautatawa ana yin ta ne bisa jam'u ne, ba wai ke kanki ake magana ba.
Kai haƙuri bawan Allah.
Ina fata kin gane. Ana so ko ke kanki ki zama mai kyautata domin Allah. Assalamu alaikum assalam.
Mai neman ka da sharri na tabbata shi za ta riska. Mai kyauta ya gane in yayi Allah yake da dawa. Masu tsawwalawa talakawa Allah bai zai ragawa. Rayuwarsu cikin tsada babu mai hanawa. Talauci daga Allah ne, arziki mana
Kar ki damu, faɗi, ina jin ki.
Wallahi yaya, so nake yi daga cikin ayyukanka na ga ayyuka sun min yawa.
Samu da rashi yau da gobe na Allah
Ni kuma ina so a ce na zama ina koyi da dukkanin abin da kake yi na alkhairi.
Mu'jiza ashe mai samu ne na tabbata sai ɗan baiwa.
Shi na ce yaya ka ɗan ɗora ni akan wasu nima na fara gudanarwa.
Mu'jiza, mu'jiza, mu'jiza abin al'ajabi.
Allah sarki, to ba komai, wannan duk mai sauƙi, na ji daɗi. Aisha, ai wannan babban lamari ne kuma abin farin ciki ne. Shi abin alheri kullum shi ake so mutum ya dinga yi. In Allah da gobe ma za ki fara fita in Allah ya yarda.
Yaya, ina ta jin tsoro, alhamdulillah.
Ba komai, ba komai.
Kasancewa ta gani mace, amma yaya ina so na koyi jarumta wajen kyautatawar da kake yi.
Ba komai. Allah ya yarda ba damuwa insha Allah.
Amma dai Alhaji, a take ka karɓa, mace ce fa gode gode, duk inda ka shiga kenan ita ma ta je ta shiga. Lungu da sako inda namiji ya shiga, mace ita ma ta je ta shiga. Haka ake alherin yake? To ashe ni ma zan fara nawa kenan.
Ka manta da Allah wanda shi ne mun
To shikenan, tashi ki je.
Yaya, na gode sosai yaya.
Yau ba komai.
Allah yana tsare ka.
Mai neman ka da sharri na Shi za ta riska.
Allah rufa asiri. Kin ga to bari mu gwada.
Mai kyauta ya gane in yayi Allah yake da
Assalamu alaikum. Aisha, lafiya ba ku dawo gida ba?
Masu tsawwalawa talakawa Allah bai zai ragawa.
Ga dare yayi, lokaci ya Ok, to kuna hanya?
Rayuwarsu cikin Tsada babu mai hanawa.
To Allah ya tsare. Sun kusa isowa.
Talauci daga Allah ne, arziki mana Allah ne.
Alhaji.
Samu da rashi.
Dama wallahi wata 'yan matsala ce a familin mu. Ta ɗan taso, to bana so in gaya maka ne saboda na ga kana da uzuri. Na ga yau ɗin ka ɗan zauna mun natsu, nake so in gaya maka. Ina so ne ka bani 500,000 zan taimaka wa wata 'yar uwanmu, an mata operation tana asibiti. Kuma akwai kakanmu ma yana kwance yana buƙatar 200,000. Kuma ina so mota ta ta ɗan koɗe. So nake in sayi tayo, an ce 'yan ɗari ɗari ɗin nan sun ɗan fi quality.
Ba komai, karki damu, insha Allahu zan baki sai ki siya, wannan ba wani abu ba ne, kin ji ko? Ba damuwa, wannan mai sauƙi ne, duka ba zai gagara ba, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu na kusa canza miki motar ma gabaki ɗaya, domin nake ganin hakan ya fi dacewa. Yawwa, wannan shine abin da ya fi dacewa.
Za a yi Amma dai dan Allah kar ya wuce gobe.
A'a, kar ki damu.
Mu'jiza, mu'jiza mai ne.
Wallahi da sai dai ki ce kawai gawa na ko mun mutu.
A'a ba, Allah ya kiyaye.
To wannan irin rayuwa haka na.
Allah ya kiyaye.
Kai, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gadi, ya gida?
Lafiya lau. A sannu. A dama wani ya zo yana neman ka a nan waje.
Ok, to na ba damuwa. A dama ina son maka magana. Mai isa in mutane suka zo nema na sai ka ce ba na nan? Ka san uzurin mutane? Hajiya, sai ya ce ba na nan. Wannan ne kuma da ba haka yake ba.
Baka nan kuma?
To ba haka yake ba.
Gaskiya ba ka kyauta. Mai gadi, Kalle ni nan, ka gaji da aiki cikin gidan nan ne?
Hajiya. A'a Hajiya, wallahi ban gaji ba. Kawai dai yanayi ne na idan Alhaji ya dawo yin ga gaba ɗaya ya kamata a ce ya samu hutu.
Idan ka gaji ka sanar da ni.
A ban gaji ba.
Don akwai irin ka dubu masu neman irin wannan aikin.
Ban gaji.
Ruwanka duk baƙon da ya zo neman Alhaji, ba ruwanka, ka ƙyale shi kawai, Alhaji yana nan.
To ba komai Hajiya.
Yawwa, ba ruwanka. Duk baƙon da ya zo kawai Alhaji yana nan, ba abin da ya shafe ka.
Insha Allah.
Wani irin hutu zai yi? Aiki alheri ne baka so yi? Idan ka sake na biyu za ka yi bakin aikinka.
Insha Allah.
Zai gyara in Allah ya yarda. Kuma magana saƙonka, an jima ka zo Hajiya za ta baka saƙo. Ka ji ko? Yawwa. Ba komai. Sallama shi. Ka ce ya shigo.
Kar ka ji sako kuma ka sake dawowa kuma ka riƙa buga min ƙofa da wuri, zan tura a kira ka.
To, kin san abu. Wa alaikum assalam. Aisha.
Kana zaune? Eh, na fito zan tafi.
To da Allah kar a daɗe.
Insha Allah Amin.
Allah ya tsare.
Amin yaya. Na fito zan tafi yaya.
Tunawa da Alƙur'ani, kin san gini
Gaskiya ne yaya.
Ko kuwa?
Haka ne yaya.
Da Allah kar ku daɗe.
A insha Allah yaya, yanzu za mu dawo.
Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Wala takun ka sahibul huti iz nada wa huwa mazmum. Assalamu alaikum. Abubakar. Barka da yamma. Ya gida? Ya aiki? Ya alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya aka ji da hidimin jama'a gaba ki
Lafiya kalau da godiya. Sannu sannu.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Na ji kiran ka ne dama.
Eh, dama.
Na ce ya kamata in sauri in shigo in ji me yake faruwa.
Gaskiya ne. To dama ba wani abu ba ne, za ku tafi da Aisha asibitin bayan gari na can. Akwai kayan tallafi da muka yi majinyata da kuma abubuwan da suka ɗan dace da haka.
Haka ne.
Domin an kwana biyu ba a je ba, kaga ya kamata a duba su. Za ku je, akwai kayan tallafi da za ta kai wa majinyata.
Haka ne. Kamar aikin da aka saba
kenan. Kamar yadda aka saba, ƙwarai da gaske.
Haka ne.
To da Allah idan kun je kar ku ɓata lokaci.
Haka ne.
Saboda akwai tafiya da take gaban mu. Za mu yi tafiya da kai. Yawwa. Da Allah kar ku ɓata lokaci. Yawwa.
Allah ya taimaka.
To dama
Allah ya ci gaba da taimakawa kamar yadda kake taimaka ma mutane gabaki ɗaya, da wa'anda ka sani ma da wa'anda baka sani ba. Allah ya ƙara maka Tausayi kamar yadda ya baka a baya ya ƙara maka, ya kuma sa Allah ya kamar yadda ya raba ka da iyayenka lafiya, Allah ya sa ka rabu da duniyar lafiya gaba ki da. Insha Allah kuma za a zartar da abin da kaka ce.
Na gode.
Insha Allah.
Na gode.
Yawa.
To ba komai.
To.
Yanzu ka
Zan je dan goggoge motar, dama ta ɗan yi datti.
To ba da.
Yawa.
To shi